وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Laraba, 6 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan takwas, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke haɗuwa a cikin wannan majalisi domin gudanar da karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin da kuma karatu cikin Manzumatul Baiquniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwar namu, ya gafarta mana zunubanmu, ya tsare mana imaninmu. Ya Allah, ka gafarta mamatanmu, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka haɗa fuskokinmu a cikin Aljannatul Firdausi baki ɗaya. To, kafin fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Bayani na farko, da kwai Ummuna Ra'isa, Mu'allima Ladi Musa. Sirikin 'yarsu ajali ya riske shi ya rasu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Allah ya yafe masa. Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi da sauran mamatanmu ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Sa'annan da kwai Mu'allima Rahina, mahaifiyarta ba ta da lafiya, ta yi doguwar suma. Amma alhamdulillah, jikin da sauƙi. Ta ita ma mu sa ta addu'a. Muna roƙo Allah ya ba ta lafiya. نسأل الله أن يشفيها شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiya mu baki ɗaya. To, muna cikin littafin da yake magana akan azumi, shafi na 81, babin da yake magana akan duk wanda aka cika masa da azumi to zai shiga aljanna. Hadisi ya zo daga Hudhaifa. Hudhaifa ya ce, na jingina Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ƙirjina, sai Annabi ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai neman fuskan Allah, da ita, ma'ana ya faɗi don Allah ne, aka cika masa da ita, ma'ana aka kulle rayuwansa da ita, ita ce ƙarshen abin da ya faɗi, to zai shiga aljanna. Hakanan duk wanda ya azumci yini yana mai neman fuskan Allah da wannan azumin, ma'ana ya yi don Allah, aka cika masa da wannan azumin, ma'ana aka kulle masa rayuwa da wannan azumin, to zai shiga aljanna. Hakanan duk wanda ya yi sadaka da wata sadaka, ya ba da sadaka don Allah, ba don riya ba ko yabo da sauransu, don Allah ya yi, aka cike masa rayuwansa da wannan sadakan, ya zamo ita ce aikin ƙarshe da ya yi, daga nan ya rasu, to zai shiga aljanna. To yau za mu tashi a hadisi guda ɗaya da ya saura a babin, shafi na 82 kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce fa fi sahihaini an Hudhaifata qal. Hadisi ya zo cikin sahihain an Hudhaifata qal, daga Hudhaifa ya ce, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa ɗan Yaman, sahibu sirri Rasulillah, abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa. Qala ya ce kunna julusan inda Umara radiyallahu an, mun kasance muna zaune a wurin Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Umar radiyallahu an, na biyun khalifofi shiryayyu ko? To Hudhaifa ya ce mun kasance muna zaune a wurin Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Faqala, sai Umar ya ce ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna, wani ne cikin ku wanda ya haddace ya riƙe maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da fitina? Umar radiyallahu an yana zaune da mutane sahabbai haka da sauransu. Annabi sai ya yi tambaya, Umar sai ya yi tambaya, ya ce wane ne cikin ku ya haddace hadisi dangane da fitina? Hadisi Annabi sallallahu alaihi dangane da fitina. Qultu ana. Hudhaifa sai ya ce ni ne. Kama qalahu, ma'ana na haddace hadithin fitina kamar yadda annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Umar ya ce innaka alaihi aw alaiha lajari, lallai kai akan haka lajari, jari fa'il ne ko min aljara'a, daga jara'a ne, shine mutum yayi iqdam kan abu, ya zamo bai da tsoro kan abu, ai ghairu ha'ib. A lokacin da Umar ya tambaye sahabbai ya ce wane ne cikin ku ya haddace hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da fitina? Hudhaifa sai ce ni ne na haddace kamar yadda annabi ya faɗi. Sai Umar ya ce innaka alaihi ko alaiha lajari, lallai kai akan hakan baka da tsoro, kai baka da tsoro akan haka, mana kana da dakewa da rashin tsoro akan haka. Qultu, Hudhaifa ya ce sai na ce fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi, fitinan mutum a cikin iyalansa da dukiyansa da 'ya'yansa da maƙwabcinsa, tukaffiruha as-salatu was-sawm, sallah da azumi, was-sadaqa da sadaqa, wal amru wan nahyi, da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, suna kankara wannan fitinan mutum cikin iyalansa.
Fitinan mutum cikin iyalansa ta hanyar aiki wanda ya saɓa, ko magana wacce ta saɓa, ko ɗan kuskure wurin rabo, ko wani lokaci karkatan zuciya haka, ko makamancin irin wannan. Hakan nan fitinan mutum cikin dukiyansa, mutum ya yi tasarrufi da dukiya, wani lokaci shaiɗan ya yi galaba a kansa ta hanyar da bai kamata ba, ko fifita wasu daga cikin ahalinsa da ‘ya'yansa, fitinan mutum cikin ‘ya'yansa da maƙwabtansa. To duka wannan Hudhaifa ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tukaffiruha as-salah, sallah tana kankara wannan fitina. Irin wannan laifin, irin wannan jarabawan da ke samun mutum, to salloli da mutum yake yi a zahar, la'asar, maghariba, isha, asuba suna kankare irin wannan laifin. Wasawm, hakan na azumi yana kankare irin wannan fitina. Wasadaqa, da sadaqa, da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Qala, sai Umar ya ce laisa hadha urid, ya ce ba wannan nake nufi ba, in ji Umar. Umar ya ce ba wannan nake nufi ba, walakin alfitnatu allati tamuju kama yamuju al-bahr. Umar ya ce sai dai ina nufin fitina ne allati tamuju, wacce take raurawa, take kadawa, kama yamuju al-bahr, kamar yadda rafi ko teku yake kadawa, yake ambaliya. Mana shi Umar ba yana nufin fitina karama ba, domin fitina ta kasu gida biyu. Da kwai fitina wacce take gamamma, wacce take rufaffa, wacce take babba. Akwai kuma fitina wacce take keɓantacciya ƙarama. Akwai fitina wacce take keɓance mutum shi kaɗai, ko? Wannan fitina ce khassa, ta keɓance mutum ga kansa, iyalansa, gidansa, ‘ya'yansa, maƙwabtansa, dukiyansa. Wannan sai ce mata fitina ce keɓantacciya. To ita irin wannan fitinan, sallah da azumi da sadaka da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna duk suna kankare irin wannan fitina. Amma da kwai fitina babba wacce ta game. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ɗaura takobi cikin al'ummansa to ba za a ɗauke ba har ƙiyama ta tsaya. Akwai fitina wacce take gamamma, fitina wacce ta game, ta kaɗa ko'ina. To Umar ya ce ita yake nufi. Walakin alfitna allati tamuju kama yamuju al-bahr. Umar ya ce sai dai ina nufin fitina ce wacce take kaɗawa kamar yadda teku yake kaɗawa wurin ambaliya, teku yake ambaliya. Qala, sai Hudhaifa ya ce laisa alayka minha ba'as, kai baka da damuwa daga wannan fitina. Malaka walaha, ma sha'nuka biha. Hudhaifa ya ce kai Umar, ai kai baka da damuwa ko matsala daga wannan fitina ya amiral mu'minin. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan. Hudhaifa ya ce lallai tsakaninka da tsakanin irin wannan fitina da akwai wata ƙofa kullalla, da akwai wata ƙofa an kulle ta. Qala, sai Umar ya ce ayuksaru am yuftahu, wannan ƙofan karya ta za a yi ko buɗe ta za a yi? Kanka Umar yana da firasa, yana da ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Da ya ce yana nufin fitina mai kaɗawa irin kaɗawan teku, irin ambaliyan teku. Sai Hudhaifa ya ce kai baka da damuwa da wannan fitinan ya amiral mu'minin, tsakaninka da ita da akwai wata ƙofa da aka rufe. Sai Umar ya ce karya ƙofan za a yi ko buɗe ta za a yi? Qala, sai Hudhaifa ya ce yuksar, karya ta za a yi. Qala, sai Umar ya ce idan la yughlaq, idan la yughlaqu abadan.
Kenan har abada ba za a dawo a kulle ƙofan ba. Tunda inda buɗe ta aka yi, da yiwuwar za a ƙara kulle, to amma karya ta za a yi. Ƙulna, sai muka ce, akana Umaru ya'lamu al-bab? Shin Umar ya san ƙofan? Ya san ƙofan? Qala na'am. Hudhaifa ya ce eh, ya sani. Kama anna duna al-ghadi al-laila, kamar yadda Umar ya san kafin gobe, al-ghad kafin gobe, to al-laila sai da aka yi daren yau, ko ma'ana sai an yi daren yau kafin gobe. Ma'ana Umar yana da ilimin sanin waye wannan ƙofan, shine ƙofan, ilimi na yaƙini da tabbas wanda babu shakka a cikinsa, kaman tabbacin da ɗayan mu yake da shi sai an fara yin daren yau kafin gobe. Dole sai daren yau ya riga yi gobe, sai an fara yin dare kafin yi. Yace inni haddathtuhu bi hadithin, ya ce lallai ni na ba Umar labarin hadisi, na karantar da shi hadisi, laysa bil aghalit, hadisi wanda yake ba soki burusu ba, hadisi wanda yake na gaskiya, na tabbas, wanda yake a fili ƙarara, wanda babu rufewa a cikinsa, babu kuskure, tabbas ne, ba a rufe yake ba. Fahibna an nas'ala Hudhaifa. Wannan ba alan Shaqiq ya ce sai muka ji tsoro, muka ga kwarjini na mu tambaye Hudhaifa. Fa amarna Masruqan, sai muka umarci Masruq, wannan tabi'in babba, fa sa'alahu, sai ya tambaya Hudhaifa fa waye wannan kofan? Fa qala, sai Hudhaifa ya ce albabu Umar, Umar ne wannan ƙofa. Wannan hadisin hadisi ne mai girman gaske wanda yakan zo galibani a takaddun hadisi wurin magana kan fitina da kuma wurin bayani kan sadaka da sallah da azumi da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna suna zamowa kafara ga fitinan mutum a cikin iyalansa da dukiyansa da 'ya'yansa da maƙwabtansa. Hadisi ne wanda kamar yadda muka ji ya zo cikin sahihai daga Hudhaifa. Wannan sahabin Hudhaifa shine ake cewa abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sirri da Hudhaifa, sirrin da bai yi ga da yawan sahabbansa ba, inda ya gaya ma Hudhaifa sunan munafukai da sauransu. Umar radiyallahu an yakan tambaye Hudhaifa ya haɗa shi da Allah, ya ce shin manzon Allah ya ambace ni cikin munafikai? Allahu akbar. A takwarar ne akan girman imanin Umar da kuma irin taka tsantsan na sahabbai da jin tsoron su. Umar wanda annabi ya yi bushara da aljanna wurare da yawa. Umar wanda Allah ya tabbatar da nasarori na musulunci da yawa a hannunsa. Umar wanda shi ɗan bai haɗa hanya da shi, amma yana haɗa Hudhaifa da Allah, yana cewa shin annabi ya kira ni cikin munafukai? Shi yasa wannan rayuwar kullum ana son mutum ya zauna cikin tsoro, kada mutum ya sake jiki. Idan har irin su Umar suna jin irin wannan tsoron, to mu wani irin tsoro ya kamata mu shi? Hudhaifa babban sahabi, har malaman tarihi suna cewa Umar radiyallahu an Idan aka kira shi zuwa ga janaza, Umar zai duba ya ga shin Hudhaifa ya je janazan ko bai je ba. Idan ya leƙa ya ga ba Hudhaifa a wajen, to shi ma sai ya siɗaɗe ya sha kwana. Saboda yiwuwan kada a ce wannan mutum munafiki ne, Hudhaifa ya ƙi zuwa sallar ne saboda kasancewarsa munafiki. To wannan hadisin an samu shi daga Hudhaifa. Hudhaifa ya ce mun kasance muna zaune a wurin Umar, Umar Amirul Mu'minin. Dukkanin mun san Umar. Umar shugaban mu'minai, radiyallahu an. To sai Umar ya ce ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna. Wani ne cikin ku ya kiyaye ko ya haddace maganar manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da fitina? Ko ga wannan ya nuni akan halarcin irin wannan tambayan. Mutum zai iya tambaya kan fitina, ba don wani abu ba sai don ya guje wa fitina, ba don ya san fitinan ba kawai, a'a, don ya guje mata, don ya guje mata, domin fitina abun guje mawa ne. Da kuma mutum wasu lokuta da yawa bai zai iya guje wa fitina ba sai in ya santa. Hudhaifa radiyallahu anhu ya ce sahabbai suna tambayan annabi kan alkhairi, me zai kai mu aljanna, me zai kai mu aljanna? Ya ce ni kuma ina tambayan annabi kan sharri, me zai kai mu wuta, me zai kai mu wuta? Ya ce don jin tsoron kada na aikata sharrin ba tare da na sani ba. Mawaƙi yana cewa na san sharri ba don na aikata sharrin ba sai don in tsare kaina daga aukawa sharrin. Duk wanda bai san sharri ba daga alkhairi to zai iya faɗawa sharrin ba tare da ya sani ba. To shi sa Umar ya ce wane ne cikin ku ya haddace hadisi kan fitina? Ayyukum yahfazu qawla rasulillahi fil fitna. Wane cikin ku ya kiyaye ya haddace magana annabi kan fitina? Qultu ana kama qala. Hudhaifa sai ce ni ne kamar yadda annabi ya faɗi. Ma'ana Hudhaifa ya haddace magana annabi kan fitina kamar yadda annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Umar ya ce innaka alaihi aw alaiha lajari, lallai kai baka da tsoro akan haka. Jari ɗin nan fa'il ne min aljara'a, ko ma'anan jara'a shi mutum ya gabata zuwa ga abu ba tare da ya ji tsoro ba. Domin yin magana dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girma. In mutum yana shakka ko bai da tabbaci ko yana kokonto bai zai yi ba. Amma Hudhaifa radiyallahu anhu da ya ce ni ne kamar yadda ya faɗi, wannan ne akan jara'a na Hudhaifa, yana da tabbaci da rashin tsoro kan hakan. Qultu, Hudhaifa ce sai na ce fitnatur rajuli fi ahlihi, fitinan mutum cikin iyalansa, wa malihi da dukiyansa, wa waladihi da ‘'ya'yansa, wa jarihi da maƙwabcinsa, tukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqa. Sallah da azumi da sadaka da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna duk suna kankare ta. Ala jarabawa da ke samun mutum da fitina cikin iyalansa, wani lokaci wurin yin hukunci, wani lokaci wurin faɗin magana, an gane, cikin dukiyansa, wani lokaci karkatar da dukiyan ta inda bai kamata ba, da fifita wasu akan wasu ba da gangan ba haka, ta hanyar zamiya da kuskure ko ajizanci irin na ɗan adam, da ‘ya'ya fifita su wurin kyauta, zaluntan wasu ba tare da nufi ba da sauransu, da maƙwabta. To irin wannan fitina, sakaci wurin umarni da kyakkyawa, tsayuwa da abin da ya wajaba a kansu, to irin wannan sallah da azumi da sadaka da umarni da kyakkyawa suna kankare su. Kenan wannan ya nuni akan girman waɗannan ayyuka: sallah, azumi, sadaka, Umarni da kyakkyawa, hani da mummuna suna kankare fitinan da take fitina ce keɓantacciya, wacce ta shafi mutum da iyalansa da dukiyansa da maƙwabtansa. Qala, sai Umar ya ce, laisa hadha urid, ba wannan nake nufi ba, domin da kwai fitina wacce take bance mutum, da kwai fitina kuma ta gaba ɗaya. Umar ya ce to ba wannan nake nufi ba. Walakin fitna allati tamuju kama yamuju al-bahr. Umar ya ce sai dai ina nufin fitina ce wacce take kaɗawa kamar yadda teku yake ambaliya, fitina wacce take gamamma. Qala, sai Hudhaifa ya ce, ai laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin, baka da matsala, baka da damuwa, baka da mishkila da wannan fitinan ya amiral mu'minin, ba kai baka da alaka da ita. Hudhaifa ya natsar da Umar, ya ce kai Umar, baka da damuwa da wannan fitinan, za ta zo ne bayanka. A lokacin Umar radiyallahu an fitintinu da yawa babu su. Umar ana jin tsoronsa, Umar ana shakkansa, ƙofofin fitintinu da yawa ba su buɗu ba, saboda yadda Allah ya ƙaddara Umar da sauransu. Mutum ne wanda hayyab, ana tsoronsa, ana shakkansa. Yana da tsanani kan gaskiya, kamar yadda annabi ya ce wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Umar ya fi dukkanin al'ummarsa tsanani wurin addinin Allah, kan addini ba sauƙi. Takaddun tarihi cike suke kan adalcin Umar, tsayuwansa, kaza nasa, radiyallahu anhu. Hudhaifa ce laisa alayka minha ba'sun, ya kai baka da damuwa, baka da matsala da irin wannan fitinan ya amiral mu'minin. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, lallai tsakaninka da ita wannan fitinan da ko wata ƙofa rufaffa, wata ƙofa rufaffa tsakaninka da irin wannan fitinan da za ta zo, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kanta, fitina duhu mai baka, mai muni, mai cinye abubuwa, mai raba mutane da imani, fitinan kashe-kashe, ai ta kashe al'umma, ai ta kaza, ba tare da tsakaninka ita da ko wata ƙofa. Qala, sai Umar ya ce, ayuksaru am yuftah, shin wannan ƙofan karya shi za a yi ko buɗe shi za a yi? Mana ƙofan da ke tsakanin Umar da fitina, wannan ƙofan karya ta ne za a yi a ɓalla ta, ko kuma buɗe ta za a yi? Wanga abin da aka buɗe da kawai yiwuwan kullewa, amma abin da aka karya yana da wahala. Umar ya ce karya za a yi ko buɗe za a yi? Qala Hudhaifa ya ce yuksaru, karya ta za a yi. Qala Umar ya ce idan la yughlaqu abadan, kenan har abada ba za a kulle wannan ƙofar ba. Kuma haka ne, tun sanda aka karya wannan ƙofan ta hanyar mutuwan Umar radiyallahu an, Umar yayi shahada a hannun wannan tsinannen ho Abu Lu'lu'at al-Majusi al-Fairuzi. Umar yayi shahada. Umar a lokacin da shekaru suka kama shi ya kai shekara 60 da ɗoriya. Dama annabi ya ce a'maru ummati ko shekarun al'umma na tsakanin 60 ne zuwa 70. Annabi ya ce kaɗan ne suke wucewa, kaɗan ne suke wucewa. La ilaha illallah. A takan ya kata mutane kan wannan rayuwa. Shekarun al'umman annabi 60 ne zuwa 70. 60 ne zuwa 70, kaɗan ne ke wucewa. Yanzu dukkaninmu mu kalli shekara 60 da idanunmu. 60 60 zuwa 70. A irin wannan shekarun da muke ciki da irin yadda rayuwa ke gungurawa, shekara 60 70 nawa take? Sannan ki tsaya ki duba yanzu a shekarunki nawa, me ya miki saura tsakanin wannan gate ɗin, wannan ƙofan 60 zuwa 70? Sannan da Annabi ya ce shekarun al'ummansa 60 ne ko 70 kaɗan ne ke wucewa, baya nufin kowa sai ya kai 60 ɗin nan, kowa sai ya kai 70, baya nufi. Wani la'alla zai rasu sa ƙasa da haka. Jamil, wani zai rasu a cikin wa'innan abu, amma kaɗan ne ke wucewa. Sannan in mutum ya wuce ɗin, to ya suranta galiba ne irin wanda baya shekaru bayan 70 yanda yake kasancewa a gare su. Galiba ne ga shekaru ne na nauyi da wahala da wahalarwa. Don haka jama'a, ya ma abota alkhairi, wannan rayuwan kan mu karkata zuwa ga wannan rayuwa, kan mu sake jiki, mu miƙe ƙafa, mu karkata zuwa, kada mu ɗau wannan rayuwa a matsayin wani ginshiƙi ne mai ƙarfi da za mu dogara da ita. Ko da yaushe za a iya tafiya, ko da yaushe. Umar radiyallahu an ce ya je aikin hajji. Umar ya tsufa shekara 63 makamancin haka, yana addu'a, yana cewa ya Allah ka karɓi rayuwana ba tare da ina mai sakaci ba ko mai kasawa. Ana Umar radiyallahu anhu rayuwa ta fara isan shi, jiki ya fara nauyi, shekaru sun yi wannan. Shi Allah ka amshi rayuwana ba tare da ina mai sakaci ba ko mai gazawa. Umar kuma yana roƙon Allah shahada. Umar yana roƙon Allah shahada. Saboda irin hadisai da suka bayani akan falalan shahada, wanda ya shahada, da kuma athar da suke nuni akan ingancin mutum ya roƙi Allah shahada. Annabi sallallahu alaihi yana roƙon Allah yin shahada akan hanyar addini. Wannan haka ne. Mutuwa dole sai an yi ta. A rayuwar nan dole sai an batta. To ba mutuwa mafi daraja irin ka yi shahada, a kashe ka wurin kare addinin Allah. Wani zai mutu akan gado, wani akan gadon asibiti, wani a haka mutuwa ta zo masa, wani kuma za a kashe shi ne wurin kare addinin Allah. Za a zo aka duk mutuwa ce. Umar yana roƙon Allah shahada. Amma a daidai wannan lokacin kowa yana mamaki ya za Umar ya yi shahada. Saboda dole a yi mamaki, musulunci ya yi girma, ya yi ƙarfi, ya yaɗu, an buɗe garuruwa, rundunar sojojin musulmi an fuffuta kawai, kullum nasarori ne, bushara ne, an buɗe gari kaza, ganimomi ne. Ƙasar Madina ana cin aminci, Makka ana cin aminci, har wasu ƙasashe ma ba ma. To ta ya Umar zai yi shahada? Sai dai Allah Allah ne. Allah ya kaddara abu, to Allah kuma yana da hanyoyin abu. Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Salman tarihi suka ambata, yayi mafarki, ya ga kaman zakara haka ko makamancin haka yana cakurin kansa. Sai Umar ya tara sahabbai yana tambayan su kan wannan mafarkin, sai suka ce alkhairi ne ya amiral mu'minin. Sai Umar ya ce ya fassara mafarkin da zai yi shahada, zai yi shahada. Umar radiyallahu an ya kasance yana yin gargaɗi da tsawatarwa daga shigo da bayi ko makamancin haka garin Madina da sauransu, da sunan aiki ko kaza ko kaza, musamman in ba musulmai ba ne. Umar na yin zafi kan haka. Amma da ko wani sahabi Mughira ko makamancin haka ya zo ya Nemi izinin Umar akan wani bawansa Abu Lu'lu'at al-Majusi, akan Umar ya yi haƙuri ya bar shi domin irin fasahan da yake da shi da ƙere-ƙere da yake yi da kasance da kwai da abubuwan da ya faru haka tsakani. Umar Allah ya hangar da shi wani abu. Umar Allah ya hangar da shi wani abu. Umar Allah ya hangar da shi domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in cikin al'ummansa da wanda ake masa ilhami bayan annabawa, wanda ke karɓan wahayi ta hanyar ilhami, to Umar. Da kwai maganan da wannan tsinannen ya gaya ma Umar, Umar ya mai wata tambaya. Sahabban da ke gurin sai suka fashe da dariya. Sai Umar ya ce wallahi na gane me yake nufi. Yana nufin zai kashe ni ne. Sahabban suka ce to bara mu kashe shi. Umar ya ce la, kashe don kar ku kashe wani kawai da zaton cewa zai kashe ni. In har Allah ya kaddara sai ya faru. Kuma hakan ya faru. Umar radiyallahu an yana sallan asuba, wannan tsinannen ya shigo ya aika aikan da ya wanda hakan ya zama sanadiyyar mutuwan Umar radiyallahu an. To tun daga mutuwan Umar dama shine ƙofar karya ta, shine kashe shi. To daga nan ne fitina kuma ta buɗe. Qulna akana Umaru ya'lamu al-bab? Sai muka ce shin Umar ya san kofan? Ya san kofan? Qala na'am. Hudhayfa ce ƙwarai da gaske Umar ya san kofan, shine kofan. Kama anna duna al-ghadi al-layla, kamar yanda daren yau shine farko kafin gobe. Mana kafin gobe, ay qabla ghad, kafin gobe akwai al-laila, daren yau. Mana Umar yana da ilimi na tabbas na haƙiƙa kan wannan ƙofa, kamar irin tabbacin da ɗayanmu yake da shi na kafin gobe sai an yi daren yau. Kuma Hudhaifa ya magana akan dare ko? So nuni akan fitinan mai duhu ce, mai hatsari, fitina ce ta kisa, ta yaƙi. Sai ce inni haddathtuhu bi hadith, lalle yana karantar da shi hadisi da laysa bil aghalit, wanda yake ba soki burutsu ba, wanda yake ba kuskure ba, ba ƙarya ba, ba rufaffen abu ba, abu ne wanda yake a fili. Ai haditha sidiq, hadisi na gaskiya, wa haqq wadih, wanda yake a fili, la ghumuda fihi, babu wani rufi a cikinsa, wala mughalata, babu mughalata ko iham, a fili yake. Fahimna an nas'ala Hudhaifata, sai muka ji tsoro, muka ji kwarjinin mu tambaye Hudhaifa wane ne wannan ƙofa. Fa amarna Masruqan, sai muka umarci Masruq, tabi'i ne babba. Fasa'alahu, sai ya tambaye Umar. Fa qala, sai ce ya tambaye Hudhaifa, sai ce albabu Umar, albabu Umar, Umar shine wannan ƙofa. To za mu dakata ne insha Allah. Abinda muka karanta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akai. Wanda muka yi kuskure daga gare ni, daga shirin, Allah ka yafe mana. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka ba mu ilimi mai amfani. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddali umma. Ha.
Ina son cikin wannan littafin nake da tambaya ga wani hadisi.
Na'am.
Baya shafi na 53.
Shafi na 53. Na'am.
Ƙarshe zuwa na ƙarshe don fadlu salatu tadawwu'i.
53. Na'am, na buɗe. Eh, falalan sallan tatawwu'i ba, sallan nafila. Muna da sallah na farilla, muna da sallah na ta tatawwu.
Sallolin farilla su ne guda biyar. Wayanda ba su ba ana ce musu tatawwu'at, ma'ana aikin da mutum ya sa kanshi don ya samu lada, ba Allah ya farlanta masa ba. روى البخاري، بخاري يرويت حديثي عن أبي هريرة قال، دق أبي هريرة ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، مازال صلى الله عليه وسلم ياتي إن الله تعالى قال، اللي ألا مدوكين سركي ياتي يعني wannan akan hadithul qudus ɗin ke ji an ce hadisi Allah ya ce, to hadisin qudusi. Allah ya ce man ada li waliyan, Allah ya ce duk wanda yayi adawa da waliyina, masoyina, majibincina, mai mun da'a, mai bauta min, mai jin tsoro na. Man ada li waliyan, duk wanda ya adawa da waliyina, majibincina, masoyina, faqad adantuhu bil harb. Allah ce to hakika ina shelanta masa yaƙi, ina sanar da shi yaƙi. Mana duk wanda yake adawa da waliyin Allah, to ya sani cewa zai yi yaƙi da Allah, ko Allah zai yaƙe shi. Subhanallah, kalli girman wannan magana. Shi sa da kwai hatsarin gaske mutum ya rinka adawa da bayin Allah ba akan gaskiya ba. Mutum ya rinka faɗa da bayin Allah kan addini. Mutum ya rinka faɗa da bayin Allah kan ababe da akwai hatsari. Ka waye gari kai kana ƙin bayin Allah, a ce wani bawan Allah, kai kuma kana ƙinsa. Allah ce man ada li waliyan, duk wanda ya adawa da waliyina, faqad adantuhu bil harb. Allah ce to hakika ina sayar da shi yaƙi tsakanin shi da ni ya shirya, ko ba zai ga da kyau ba. Daga nan sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abadi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Allah ce bawana bai taɓa kusanta na da wani abu, ko bai taɓa neman kusanci na da wani abu ba, ahabba ilayya, wanda ya fi soyuwa a wurina, mimma aftaradtu alaihi, daga abin da na farlanta masa. Na ba wani abu da zaki samu kusancin Allah ta hanyansa sama da ki lizimci aikata abin da Allah ya farlanta miki. Sai sa farillai su ne farko. Tun kafin ya fara nafilfi da tawu'at, to sai ya fara tsara farillai. So da Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya ko ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi. Allah ce bawana bai taɓa kusanta na da wani abu wanda ya fi soyuwa a wurina sama da abin da na farlanta masa. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Allah ce kuma bawana ba zai gushe ba yana samun kusanci zuwa gare ni, yana samun kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafilfili. Ko bayan mutum ya tsaida farillai, to kuma ba zai gushe ba yana samun kusanci zuwa ga Allah ta hanyar nafilfili hatta uhibbahu. Allah ce har na so shi, har na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Allah ce sai in zamo jinsa da yake ji da shi. Ana Allah zai tsare jin mutum. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Allah zai zamo ganinsa da yake gani da shi. Ana Allah zai tsare ganinsa. Wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake damƙa da ita. Ana Allah zai tsare masa hannunsa daga kama abin da bai halarta a gare shi ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kafan shi wanda yake tafiya da ita. Sannan wa in sa'alani la u'tiyanna. Allah ya ce in ya tambaye ni na rantsi zan bashi. Ana da kai matakin da bawa zai kai gurin tsara farillai da dagiya gurin aikata nafilfili har Allah ya so shi. Idan bawa ya samu soyayyan Allah, Allah zai tsare masa jinsa da ganinsa da hannunsa da kafansa. Kuma Allah ya ce idan ya tambaye ni zan bashi. Allahu akbar. Wala in ista'adani la u'idhanna. Idan ya nemi tsayina daga wani abu, Allah ce na rantse zan tsare shi.
Allah ce wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'mini yakrahu al-maut wa ana akrahu masa'ata. Allah ya ce wa ma taraddadtu an shay. Allah ce bai taɓa kokonto kan wani abu ba. Ma'anan taraddud shine kaman taraddud gurin mutane shine mutum ya rinka kokonto yayi ko kai yayi. Kaga ga abu kana so, kana tunanin ka yi shi ko kar ka yi shi. To Allah ce bai taɓa taraddudi kan wani abu ba, ana fa'iluhu, wanda Allah zai yi. Allah ce taraddudi an nafsil mu'min, irin taraddudin Allah kan ran mumin, wurin amsar ran mumini kenan. Yakrahul maut, yana kin mutuwa, wa ana akrahu masa'ata. Allah ce ni kuma ina kyamatan in bata masa, in bakanta masa. Mana da kai matakin da mutum zai kai hatta na gurin karɓar ransa, Allah sai ya ga kaman a karɓa ko ka a karɓa, saboda kawai Allah bai so ya ɓata wa mumini. Haka dai wannan hadithin hadisi ne mai girma wanda yake kira zuwa ga kullum mutum ya dage. Ta duniya gidan aiki. Allah ya halicce mu, ya sanya mu a wannan duniya domin ya jarraba mu, domin mu yi aiki, mu yi aiki. Da wannan aikin da kyautatuwan zuciya ne za mu kai ƙololuwan matsayi. Lallai dole sai an yi aiki. Ya ma'abota alkhairi, dole sai an yi aiki. Duniya gidan aiki ne. Ad-dunya midmaru sibaq. Duniya gidan aiki ne, gidan tsere ne, gidan gasa ne. Kar ka bari a wuce ka, kar ki bari a wuce ki. Gidan aiki ne duniya, gidan tsayuwa ne, gidan zage damtse ne. Kowa ya aiki. In mutum ya yi aikin kuma kada ya dogara da aikin, ya roƙi Allah ya karɓa masa, ya roƙi Allah tabbatuwa. Idan mutum bai san da me zai cika ba, bai san da me zai kulle ba, kada ya ruɗu. Allah ka datar da mu. To za mu je zuwa ga Baiquniya. Na'am. Za mu tafi zuwa ga Baiquniya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ci gaba da darasinmu a cikin Albaiquniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya haskaka rayuwarmu da imani. To, kal'ada muna farawa ne da karɓan hadda a cikin wannan manzuman mai albarka, wacce aka rubuta ta akan ilimi na mustalah, mustalahul hadith, ilimi na mustalahul hadith na mawallafinta Umar ibn Muhammad ibn Fatuh al-Baiquni, Allah ya masa rahma. Sannan wannan manzuman gaba ɗayanta ta ƙunshi baituka kimanin 32 ne, ba ta da yawa. Manzuma ce takaitatta.
Wacce gaba ɗaya baitukan cikinta ba su wuce 30 da wani abu ba. Allah ya sanya mata albarka. Malamai suna ɗaukanta a matsayin kaman mataki na farko da mutum zai fara, daga nan ya ci gaba da tsallakawa kaɗan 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 har zuwa ya kai manyan takaddu da aka faɗaɗa bayani aka yawaita a ciki. Afwan, baitukan 34 ne in ban kuskure ba, 34 ba da biyu ba. Malamai suna kwaɗaitarwa matuƙa wurin mutum ya yi haddan wannan manzuman wacce ta ƙunshi baituka 34, sa'annan kuma ta ƙunshi nau'i daga cikin anwa na hadisi guda 32, guda 32. Da haka baitukan ciki 34 ne, nau'ikan hadisi da wannan manzuman ta ƙunsa guda 32, kamar yadda insha Allahu azza wa jalla za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu san su, mu riƙe su, mu haddace su. To har yanzu muna cikin bayani kan as-sahih. Za mu karɓi haddan mu'allimat guda biyar, daga nan sai mu ci gaba. Na'am, aina Shekha Ummi? Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddali Shekha. Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Da farko akwai Ummuna Maimunatu Garba.
Jamil, jamil. Tafaddali ummana. Na'am.
In ba ta kusa akwai last week Ummuna Uwani Muhammad an kira ta, ina ga ba ta.
Jamil, jamil. Na'am. Tafaddali Shekha.
Akwai Mu'allima Khadija Ishaq Jibril.
Jamil. معلمة خديجة تفضلي. معلمة خديجة معنا؟ Na samu matsalar shabaka yanzu nan. A daidai irin wannan lokacin na lura ko an buɗe ɗin kamar daga Telegram ɗin. Jiya ya yi haka, shekaran jiya ma haka. In dai har ya tabbata ba zai dawo ɗin ba, sai dai mu haƙura. Buɗe mu gani. Ya Rabbi yassir. Na lura daidai irin wannan lokacin ne ake samun matsala. Ya ma fitar da mutane.
It is.
Lai bai dawo ba har yanzu. Ya fitar da kusan sama da mutum 40. Subhanallah. Ai dole sai dai mu haƙura. Sheikh Mukhtar ya ƙi gaba ɗaya.
Mata lafiya masa suke haka.
Ta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina ganin mun samu matsala da shabaka. Na yi ta ƙoƙarin dawowa, subhanallah, bila jadwa. To muna roƙon Allah ya sa ya zama kafara ga zunubanmu.
Wulaƙanci ne.
Insha Allah azza wa muna nan muna tunanin hanyoyin da za mu bi gurin fuskantar wannan ƙalubalen. Muna roƙon Allah ya sanya mana mafita, ya sa hakan ya zama kafara ga zunubanmu. Allahul musta'an. Dole abin da
Wai kafaratul majlis.
سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.